Dan Allah shi.
Ke? Ki da waya gidan nan.
Ni kaɗai ne.
Ina kafinta?
Wani kafinta?
Ke kaɗai ce? Kin tabbata ki kaɗai ce?
Baba, ni kaɗai ne.
Kin tabbata?
Baba, ni kaɗai ne.
Ga abin da na faɗa. Ga abin da na faɗa. Ga abin da na faɗa ya bayyana.
Menene?
Har in yaushe zan dinga faɗan magana a dinga mai da ni ban san abin da nake yi ba. Ashe ni sai in ta tafi makaranta soyayya take da wani garkamin malamin ta a makaranta. Ban faɗa ba.
Wannan kuma malam ai ya zama sharri. Yaushe ne sai ba har ta samu lokacin da ake soyayya a makaranta?
Kina fita ne? Mu ne muke fita muke zagayawa muke jin abin da yake faruwa.
Ha? To wai tsaya. Ita dai ba ta ga tsuntsu ba ta ga taro. Duk iya ƙoƙarin da nake yi akan yarinyar nan take yi, duk da haka ba mu tsira ba. Kullum in ka fita sai ka shigo mana da hargowa da faɗa. Shekara 30 da wani abu da sa mana lalle ni da kai. Ba a taɓa jin kanmu ba sai da 'yanmu ta kai munzalin girma.
A to bari in gaya miki, ba wani haluki da zai hana ni sanya ido akan ƴan nan da sai ba ana ta gaban har ana ta baya na fita waje ba ciki ba waje ba fita waje.
Wallahi ka yi ƙawance da shedan ya ƙawata maka zuciyarka. Ya sa ka kokonto da zargi.
Kuma dai ni ba zan yadda a ce a keta min irin ba.
Nufin ka karatun mata daina kenan?
Karatun boko mu tun 1903 ni na san yadda boko shigo nan gurin shigo nan Najeriya tun 1903 da mu aka taru a mashigar Lagos, muka taru muka zauna muka karɓi nan boko, muka buɗe muka karanta muka gani, muka dawo muka zauna aka dinga yin sa tun 1977. Allah ya cikin mai GNPP, siyasar GNPP.
Naji.
Da ni da shi muka taru muka karɓi sha'anin boko. Ni za shiga boko, ni za ki wani.
Wallahi ba zai yiwu ba. Dole kuwa ta fita, kuma gobe ma yau da daddare ma tana da bako. Za ta zance. Mari.
Na ƙara ganin ki da wani aure sai na sumar da ke. Kin ji na gaya miki.
Ban gane ka girke ta ba sai ka ce wata mai ciwon hauka.
Kuma dai.
Sasari za ka sa mata?
Kuma dai.
In ka kosa wallahi zan banye shi.
To shikenan.
Dole ta fita ta zance. Yau.
Zan haɗa ku biyu ku samu kuma
To shi kenan. Ki daina kuka. Ki daina kuka, ban ga dalilin da zai takura wa rayuwarki ba. Yawwa, ki daina kuka, yadda aka auren maka da ni, ita ma haka za ta fita ta samu mijin aure ta yi. Ba zama za ta yi a cikin gida mu rinka kallon ta ba. Ba mu taɓa saɓa tun da nake ni da kai ba shekara 30 da wani abu sai yanzu a kanta. Kullum ana jin harshen mu a maƙota. Kawai akan maganar soyayya. Banda abin bala har da hidima haka.
Ya za a yi?
Ah, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi.
Kai bala kayi ƙoƙari.
Hajiya, musamman ma tuwon nan.
Allah saka da alheri. Eh?
Wannan ma har ya fi kyau. Duk wani ma.
Ya san amma to babu ma irinsa a karkarar nan. Kyau.
Mama kenan.
Yau kwanan ka nawa da zuwa?
Wallahi yau kwana 3 da dawa gaba ɗaya.
Sannan ai ya kamata dai za a yi mana ɗan kwana 2 a nan.
Kwana 3 ma.
A lallai kan to ai mun ji daɗi ka yi zumunci. Kuma banda abin ka bala. Maimakon tun da ka ga hankalinka ya kwanta da ita, kuna son juna. Me na wannan? Shi kansa babanta ka ga yana da faɗa ya hana ta ta kula kowa. Amma in dai ya fuskanci kai ne, ya ga ka zo da magana auren nan a guje zai karɓi abin. Domin ka san mahaifiyarka ita ce Ummul aba'isin haɗa aure na da shi. Ƙwarai kuwa.
Na faɗa musu.
Kusan ina shigowa daman tun kan zo muna magana da su ta wayar yaya.
Allah.
Ya ce yana bani su, to ina mun dan fara magana shi ne sai wa alaikum salam.
Malam. Baƙo muka yi ai.
Allah sarki. Shigo kuma.
Malam, me haka? Baƙo ne fa.
Bako kawai ya.
Bala ne fa. Ɗan gidan Gwaggwaladi.
Ke kika san shi, ni ba san shi ba.
Ɗan gwaggon da ka aure ni a hannunta? Ya mishi bayani to da kanka.
A ba gane ni ba ne?
Bai Allah, mu za mu aure a gurin maza muke auren mata. Ba mata muke zuwa mu ce maza za mu aure mata a hannun mata ba. Ba zai yiwu ba. Ni ba san shi ba. Ban Allah, ba manya na gidanku? Da ba sai ka tsaya a waje ba, sai an maka iso. Ka shigo ka zo ka nana da 'yan mata ga 'yan mata ga abin haka ake yi. Haka ake yi.
Yanzu wannan maharrami na ne fa, malam.
Ai baba, ganne duk gida ne ai, shi yasa haka na shigo. Yanzu na je wani wurin in shiga musu gida kai tsaye.
Ya zo ne ya gabatar da kansa.
Dan uwanku ne?
Ɗan uwanmu.
To tsakanin Mandawari da Gwale da ya kasai ga ya mun ko da.